Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau za ku kalli shiri na musamman wanda muka saba kawo muku na wato sassan makarantu daban-daban. Yau kuma muna makaranta Ahmadiyya Secondary School, inda tsofin ɗalibai na wannan makaranta suka shirya gagarumin taro na wato shigar makarantar shekara 50 da kafuwa, inda suka zo daga sassan ƙasar da gurare daban-daban suka halarci wannan taro da aka yi a nan Ahmadiyya a nan birnin Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa. A Ahmadiyya Secondary School tsohuwar makaranta ce mai tsohon tarihi, inda ta haɗa ɗalibai daban-daban, ta haifar da likitoci da lauyoyi da wato kowa da kowa a faɗin sassan ƙasar nan, kuma su ma sun tumbatsa, abubuwa sun kyau. Wannan ne yasa aka shirya wannan taro domin wato tunawa da ita kanta makarantar. Kuma alhamdulillahi, shugaban makarantar ya yi jawabi a gurin shi, wato principal Mr. Munawar Ahmad, ya bayyana jawabi iri-iri a wannan wajen domin ganin cewar wannan ɗalibai wasu sun daɗe ba su zo ba kuma sun zo. Ya yi jawabi, ya yi jan hankali akan kulawa da ita kanta makarantar da kuma ganin cewa duk mutumin da ya bar gida kamata ya dinga waiwayar gida a duk lokaci, ba sai an kirawo shi ba. Alhamdulillahi, abubuwa sun yi kyau kuma taro ya yi armashi, wato manyan baƙi sun zo, an gaggaisa da juna, wanda ka daɗe baka gan shi ba to sun gaisa, kamar yadda da damar wasu suka shaida mana sada muka tattauna da su. Amma yanzu za mu kawo muku jawabi na shi kansa Munawar Ahmed, wanda ya gabatar da jawabi a wannan waje. Sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
To Abuja. They will not go to the society. So that is our aim. This school was established in
Wonderful speech. Demola has just given us the purpose for us gathering here today. And may I implore, please, our younger alumni, those who finished a few years back, to please lessen the noise. I know we have a tendency for us to be loud. So please, let's be happy with ourselves, meeting each other, but please, let's lessen the noise so that we hear the proceedings and we benefit from them. And we also be conscious of other people's need to also hear what is being said and contribute and also get some meaning out of it. Thanks very much. So at this juncture, I'd like to call upon our able principal, Mr. Munawar Ahmad Qayyum, to give his speech.
For the school. If you give 1,000 naira, it is money. If you give 1 million naira, it is money. But we must do something. Look at us today now. We are doing this program outside. What stops us from having a big hall in this school? What stops us from having additional blocks of classrooms? You know, this school has produced so many firsts in this country, in sport, in academics, and so on. This school, some of you know, you remember Nosa Osadolo of Flying Eagles. Nosa Osadolo finished from Ahmadiyya, 19 what? 1982. We have so many people. So I want to use this opportunity to thank the principal for the great